بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Za mu tashi darasi na 222 a cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imamu Malik rahmatullahi alaih. Yau 23 ga watan Rajab, hijira ta 1443, kuma 25 ga watan biyu, shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi babi na 335 a cikin kitabu zaba'ih, a hadisi na 1081. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما يكره من الذبيحة في الزكاة.
Babu ma yukrahu min adh-dhabihati fi dhaka, babun abin da ake kin wato cinsa na dabbar da ake yankawa fi dhaka, a cikin sha'anin yanka, wato cikin sha'anin yankanta da wadda dabbar da ko an yanka ta, wato yankan yake ba yake hana ko kuma yake san yake baya ba da damar a ci wannan dabbar saboda karhanci, saboda an ƙi yin haka. Wato shine yankan da yake in an yi yankan, yankan ba zai yi amfani ba. Shine wani irin yanka ne wanda yankan yayin da aka yi shi ba zai yi amfani ba saboda halin ita azzabiha, halin ita dabbar da ake yankawa. Na'am, na'am,
Ani sai sa wa zakatun zai.
na'am.
Ani sai sa wa zai abin nan
Da zai ya sa ba kuskure ya, bizal ne, bizal ne. Ai in ka sa bizai ba ma'ana. Me amfanin kawo zakka a cikin nan? Bizal ne. Bizal ne. Kaga haka take a cikin nushar Albaji da nushar a cikin nushar Istizkar ma ta Ibn Abdulbar, azal ne. Na'am.
Wai tsakanin kwamfuta.
To na kwamfuta za a kawo mana. Na'am.
قال حدثني يحيى
Na'am, ya ce Yahya ya zanta mun hadisi daga Malik, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari,
عن مالك عن يحيى بن سعيد عن أبي مرة مولى علي بن أبي طالب
daga Abu Murra maula Ali ibn Abi Talib. Abu Murra, wato ana ce masa sunansa Yazid, aka ce kuma sunansa Abdurrahman, ya dai fi shahara da Yazid. Maula Aqil ibn Abi Talib, wakila maula Ummi Hani, an ce maulan Ummu Hani ne binta Abi Talib. Yana daga cikin rijalus sitta, dukkan ashabul kutubi sitta sun yi riwaya daga gare shi. Na'am.
أنه سأل أبا هريرة
Cewa ya tambayi Abu Huraira
عن شاة ذبحت فتحرك بعضها.
Akan wata akuya da aka yanka ta sai ɓangaren jikinta ya yi motsi.
فأمره أن يأكلها.
Sai ya umarce shi da ya ci wannan dabbar tunda ta yi motsi, domin wannan dalili ne akan cewa an yanka akwai sauran rai tare da ita yayin da aka yanka ta.
ثم سأل عن ذلك زيد بن ثابت.
Sannan ya tambayi Zaid bin Thabit akan wannan.
فقال: إن الميتة لتتحرك.
Sai ya ce: To ai mushe ma, dabba ma da ta mutu tana motsi.
ونهاه عن ذلك.
Ya hana shi gabarin wannan. To kaji saɓani tsakanin sahabbai, tsakanin Abu Huraira da Zaid ibn Thabit. Abu Huraira ya ce a ci don ta yi motsi ba komai, domin motsin alamar rayuwa ne. Shi kuma Zaid ibn Thabit ya ce kar a ci, saboda dabba ma wadda ta mutu tana yin motsi bayan mutuwarta. Saboda haka ya ce shi kuma ya ce kar a ci. Tare da Abu Huraira akwai Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Abbas, duk su ma ra'ayinsu kenan. Bal har Ibn Abdulbar ya yi mubalaga, ya ce bai san wanda ya muwafaka da Zaid ibn Thabit akan wannan kauli nasa ba, na cewa dabbar da an aka yanka ta ta motsi ba za a ci ta ba. To mu ji abin da Maliku ya ce rahmatullahi alaihi.
وسئل مالك عن شاة تردت
An tambayi Malik akan akuya da ta faɗo daga saman dutse sai ta karye.
فتكسرت فأدركها صاحبها.
Sai ma'abucinta, wato mai ita, ya riske ta.
فذبحها.
Sai ya yanka ta.
فسال الدم منها.
Sai jini ya kwarara daga dabbar.
ولم تتحرك.
Amma ba ta yi motsi ba.
فقال مالك: إذا كان ذبحها ونفسها يجري ونفسها يجري
Sai Maliku ya ce, wa nafasuha, idan ya kasance ya yanka ta alhali numfashinta yana gudana, kuma tana wato kifta ido, idanta yana motsi, To ya ci dabbar.
وهي تطرف فليأكلها.
To kun ga maganar Maliku tana tare da wa kenan? Da Abu Huraira. Maganar Maliku tana tare da Abu Huraira, bai ɗauki maganar Zaid ibn Thabit ba, tare da cewa Zaid ibn Thabit shine imamu ahlil Madina bayan Abdullahi Ibn Umar, dan sun kasance a Madina suna riko da ƙaulin Umar ibn al-Khattab. Bayan rasuwarsa sai suke riko da ƙaulin Zaid ibn Thabit, bayan rasuwar Zaid suke riko da ƙaulin Abdullahi Ibn Umar. To Malik bai riko da ƙaulinsa ba. Wato asalin wannan matsalar a saɓani ne da yake komawa wajen tafsirin ayar Suratul Ma'ida: hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum. To sai aka faɗa abubuwa guda biyar. Al mawqudha ita ce wadda wato aka buge ta har aka fasa cikinta, bugu dai ya zamanto ya nakasta ta. Wal mutaraddiya, wadda ta faɗo daga saman dutse. Wan natihatu ko ita ce wadda wata dabbar ta soke ta har kayan cikinta ya fito. Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu. A'a, akwai ɗaya na tsallake. Wa ma akala sabu, ai huɗu kenan. Wal munkhaniqa, ahsant, wal munkhaniqa, da wadda aka shaƙe ta, wadda aka shaƙe ta ya zamanto an mata ƙanshin mutuwa, wato ya zamanto iska ta ƙi shiga har ta mutu. Wan natihatu, wadda aka cake ta, kamar suka yi fada aka cike ta da ƙaho, kayan cikin suka fito. Wa ma akala sabo, da dabbar da naman daji wato ya ci ta har aka riske ta da sauran rai. Duk wannan ana magana wanda aka riske su da sauran rai guda biyar ɗin nan. To kaga nassin Alkur'ani an sanya su a cikin haramtattu, sai Allah ya ce illa ma zakkaitum, sai wanda kuka yanka su, sai wanda kuka yanka. To a nan sai malamai suka yi saɓani, wanda kuka yanka a cikin waɗannan sai zama to abin da ake ce mai al-istithna al-muttasil, illa ma zakkaitum, wato an haramta muku waɗannan sai waɗanda kuka yanka. Saboda haka akwai wanda bil ijma in aka same su a cikin waɗannan guda biyar, duk wanda aka riska da sauran rai kuma ana fatan cewa zai rayu, in aka yanka, wannan babu saɓani cikin malamai, za a ci. An fahimta? Haka zalika wadda aka samu a cikin waɗannan guda biyar, aka samu kafin a yanka ta mutu, wannan ba za a ci ba bil ijma. Wannan mahallin babu saɓani a ciki. Wadda aka samu a cikin waɗannan guda biyar an nakasta ta kuma wato an kai ga makisarta, ma'ana ba a ƙaunar za ta rayu, amma kafin ta mutu akwai sauran rai a jikinta sai aka yanka, to wannan ita ce mahallin saɓani. Wanda suka ce istithna'in muttasil ne, sai suka ce duk wanda aka riski yankansa za a ci, da wannan wanda aka yi ijma'i da wannan wanda aka yi saɓani. Wanda kuma suka ce istithna'in munqati'i ne, wato bi ma'ana lakin ma zakkaitum, sai suka ce duk waɗannan guda biyar ɗin haramtattu ne, amma an halatta muku wata dabbar daban da kuka yanka ta, ba waɗannan ba. Saboda haka sai suka ce su waɗannan ba za a ci ba. To a mazhabar Malik akwai saɓani akan wannan mas'alar, akwai saɓani.
Akan dabbar da aka ji mata ciwo, aka nakasta ta, kuma ta kai ya zuwa, to ita tana da hali guda biyu. Hali na farko, ana ƙaunar rayuwarta, to kaga tana cikin abin da ijma'i ya tabbatar cewa in aka yanka za a ci. Hali na biyu shine wadda ta zamanto manfuzatul maqatil. Abinda suke nufi da infazul maqatil shine lakar wuya ko na baya ta fito, ko kanta ya rotse, ko hanjin ciki su fito, hanjin ciki su fito, ko kuma wani abu da wato kayan ciki ya zamanto kan cewa ga sunan sun tarwatse har sun faɗo ƙasa. Hudu kenan ko? To akwai na biyar wanda Albaji ya ambace su. Yau a yankewar jijiyar wuya. Idan jijiyar wuya kamar zaki ko kura ta ciji dabba a wuya, ya zamanto jijiyar gashi nan jini yana zuba daga jijiyar da take kai jini wuya. Kasan wannan jijiyar inda jini ba zai ƙwaƙwalwa ba, dabba ba za ta rayu ba. To waɗannan halaye guda biyar to su ne ake saɓani a mazhabar Malik. Mai risala kun san ya tafi akan cewa in dai ta aka samu wannan halin ba za a ci ba ko an yanka. Wani ita ce riwayar Ibn Abdul Hakam, ita ce riwayar Ibn Abdul Hakam daga Malik. Riwayar Ibn al-Qasim kuwa wanda aka ruwaito da kuma Ibn Habib, su suka ruwaito cewa za a ci in dai akwai sauran rai, in dai akwai sauran rai tare da ita. Me akwai sauran rai? Yayin da aka yanka ta ya zamanto ko jelarta ta yi motsi, ko kafarta ta harba, ko idanunta ya motsa, wannan dai yana nuna akwai ragowar rayuwa. Ko kuma tana numfashi, kana jin numfashinta kamar yadda Malik ya faɗa a nan, in kana zabahaha wa nafasuha yajri, in ya yanka alhali numfashinta yana gudana, kana jin numfashi, to za a ci. Wannan ita ce riwayar Ibn al-Qasim, kuma ita ce ta dace da ra'ayin Ibn Abbasin da Ali ibn Abi Talib da Abu Huraira. Domin Ibn Abbas radiyallahu anhu an tambaye shi akan dabba wadda aka ji mata ciwo har kayan cikinta ya zubo ƙasa. Sai Ibn Abbas ya ce in dai ka riske ta alhali tana da sauran rai, to ka yanka ka ci, ka yanke wannan kayan cikin da ya fito kafin ta mutu, shi kar ka ci, domin shi wannan ya zama kamar mushi, tunda yanka bai same shi ba ya fito. To kaga nassi akan an sami infazul maqatil, domin ɗaya daga cikin surorin da aka kawo na infazul maqatil din fitowar kayan ciki. Kayan ciki ga ya fito har ya sauka ƙasa. Yace a yanka ta a ci, a yanke kayan cikin kar a ci. To wannan kuma kun ga shine ya dace da abin da Maliku ya faɗa a nan a cikin Almuwatta. To kuma wannan akwai sauƙi a gare shi ga mutane, akwai sauƙi a gare shi ga mutane, kuma shine a ra'ayin waɗanda aka ambata na sahabbai ɗin nan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Abu Huraira da Abdullahi ibn Abbas, kuma shine mazhabar Abu Hanifa, riwaya kuma daga wajen al-Imam Shafi'i, kuma shine ma mazhabar al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihi. Duk da yake ban yi ta haƙiƙin tafsilin mazhabar Imam Ahmad ba, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo shi a cikin Al-Mughni. Amma dai waɗannan shi ma dai mazhabar Shafi'i ra'ayi biyu ne gare shi. Saboda haka mafi rinjaye dai shine wannan ƙaulin na Ibn al-Qasim da abin da yake fatawar da abin da yake shine fatawar Sayyidina Ali da Abu Huraira da Abdullahi ibn Abbas, cewa idan dai aka riski dabba wadda aka nakasta ta aka ji mata ciwo, ko da wato ba a ƙaunar cewa za ta rayu saboda an kai ga makasarta, domin infazul maqatil shine wato a kai ga makasar dabba, ko da an kai ga makasar dabba, idan dai akwai sauran rai rayuwa tare da ita, to za a ci. Me saur a gane cewa akwai sauran rayuwa tare da ita? A ji tana numfashi, ba numfashin fitar rai ba, wanda an yanka Za ka ji ta yi wannan numfashin, za ka ji dabba tana, akwai numfashi da dabba take yin an riga an yanka ta, ko wani furza da take yi, ba wannan ake nufi ba. Yayin da aka yanka, kafin a yanka ya zamanto akwai gudanar numfashi tare da ita, shine wanda Maliku ya faɗa ana, ko kuma jelarta ta kaɗa, ko ƙafarta ta harba, ko idonta ya motsa. Duk wannan sun faɗe shi daga cikin alamomi da ake gane kan cewa akwai sauran rayuwa a cikin dabba. To wannan dabbar za a ci. Wannan kusan shine rigimar da ake ciki a cikin wato yankan da ake yi na dabbobi a wato mayanka ta zamani. Saboda waɗansu mayankan ta zamani, kun san abin da suke yi, lantarki suke sanya ma dabba. Aka sanya mata lantarki sai ta gigice. To a lokacin nan sai a yanka ta. To waɗansu suka ce yayin da ta gigice ɗin nan, ba a da tabbas cewa kowannan lantarkin ya riga ma ya kashe ta, inda ya zamanto mushe ake yankawa, ko kuma bai kashe ta ba. To sai ya zamanto illa ma zakaitum ya yi aiki a bisa ƙaunin jumhur, in dai an riske ta da sauran rai za a yanka. To babban iskalin shine ana riskarta da sauran rai ko ba a riskarta, ko kuma wanda ake jefawa cikin ruwan zafi, a jefa su cikin ruwan zafi sai su suma suma, sannan sai a yanka. To duk waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo iskali na yanka da ake samu, kar ya zama tun da wannan yankan ba yanka ne na wani addini ba. Hatta Kirista da aka halatta mana cin abincinsu, su ma don suna cin abincin ne da suke suna cin dabbar da suke sun yanka ta ne. To wadda ko ba a yanka ta ba, wadda aka makure ta, ko wadda aka buge ta, ko wadda aka doki kanta, ko wadda aka sa mata lantarki ko makamancin wannan, duk sun shiga cikin almawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu da sauransu. To wannan yana da shine iskalin. To amma akwai fatoyi dai na malamai da suka yi na waɗansu mayanko da aka sanya musu ƙa'ida kuma ake ba su certificate na halal. In aka ba su certificate na halal, bi ma'ana wato an samu jama'a ko ƙungiya ta musulmi ko wani wakilci na malamai da suka je suka ga inda ake yankan, suka san cewar ya cika sharaɗi na shari'a, to sai su buga wannan certificate ɗin na halal. Ana nan ma mu ba mu da wannan certificate ɗin na halal a Najeriya. Shi yasa kaga kayan aka tashi fitar da su sai a yi ta cewa ba za a karɓa ba, saboda babu tabbacin cewa an duba cewa sun cika sharaɗin cewa halal ne. Yanzu ne ake ƙoƙari, waɗansu suke ƙoƙari a kamfanoni masu zaman kansu don su kafa wannan abin. Duk da yake a waɗansu ƙasashe za ka ga wato cibiyar fatawa ta ƙasar ita ce take bayar da irin wannan, take kafa kwamiti wanda shi ne zai rinka ba da wannan certificate din idan zai tabbatar, kwamiti na malamai, ba a ba da abin a kamfani mai zaman kansa ba. To waɗansu kuma kamfanuka ne masu zaman kansu wanda duk wanda yake so a bashi wannan certificate na halal a cikin kayansa, akwai kuɗi da zai biya su. To su kuma suna da malamai ƙarƙashinsu wanda za su sanya su je su duba abubuwan da yake yi, su tabbatar ya cika sharaɗin halal. Kuma in abinci ne ma dafaffe, suna sanya wannan a tabbatar ba amfani da man alhanzir da kitse na alhanzir da sauransu. Duk wannan ƙa'idodi wanda ake bi na wato ba da certificate na halal, wanda ƙasashe da dama gaskiya sun yi, hatta ma ƙasashen da musulmi ba su da yawa kamar South Africa. Yanzu waɗansu 'yan Najeriya idan za su fitar da kaya suna son certificate na halal, sai sun tura samfurin kayan nasu zuwa South Africa, Afirka ta Kudu. A can za a je a duba a ga kan cewa wannan samfurin ya cika sharaɗi, sai a ba su certificate ɗin. Ƙasa da musulmi a ciki 'yan tsirari ne, amma saboda a himmarsu da jajircewarsu da kuma kan cewa gaskiya yawanci suna da ƙarfi, suna da hannu da shuni, suna da kasan abin ne, idan kuna da yawa amma ba ku da kuɗi, wannan rashin kuɗin sai yawo ƙasa da ku, ku zamanto ba ku da yawa. Idan ba ku da yawa amma kuna da kuɗi, wannan yawan kuɗin sai ya ku zamanto kuna da yawa, sai ya sama da ku, ya ɗago ku. Eh.
Muna da yawa kuma muna da kuɗi. Suna da zuciyar yi. Ba wai ba su da kuɗin ba, wai mu ba mu da zuciyar ne, amma muna da kuɗin. Amma ba ka ganin kantuna, sai kantuna ba sa zuwa saboda ba mu da kuɗin saya. Almuhim dai wannan da yana daga cikin gaskiya ne, kuma inda jajircewa, inda zuciyar yi za a yi. To yanzu dai gaskiya akwai waɗansu suna ta ƙoƙari, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Na'am, to wannan ita ce, kun ga wannan babin yana da muhimmanci, wato yana da alaƙa da abin da yanzu ake ciki na kayan abinci da ake sayarwa. Kuma abin ya haɗa irin kaji da ake kawowa da awaki da shanu, naman saniya da ake sayarwa a supermarket wanda ake kawo da ƙasashe na waje, kamar irin su Brazil, irin su New Zealand, irin su Australia. Kuma ya haɗa irin daddakakken nama ɗinnan da ake sanyawa, ya ake ce masa? Ba mince meat ba, wannan wanda suke haɗa shi da mai kamar karas, ya suke ce masa, sunansa ne? Sausage. Ahsan, ahsan, sausage. Kaji yan zamani, sausage. Sausage za ka gani, sausage wanda ake za ka gani, to shi ma suna haɗa shi da ƙasashe daban-daban. To wanda suke zuwa da shi daga Brazil ko wanda suke zuwa da shi daga wani waje, waɗansu za ga an sa certificate ɗin halal. To ya danganta da wanda suka ba da certificate ɗin halal ɗin, amma dai alal aƙalla in ana shakka, inda aka sa certificate ɗin halal ɗin, watakila wannan zai zamanto maka uzuri akan cewa wani ya ɗaukan maka wannan nauyin, kuma sai ka yi aiki ya dace da asali, ya dace da asali. Domin asali shine kan cewar abin da ya zo daga ƙasar waɗanda suke ahlul kitab za a ci. Abin da ya zo daga ƙasa ba ta ahlul kitab ba, wanda ba ruwansu da addini, kamar irin su China, irin su India, mushrikai masu bautar shanu, masu bautar gunki, su wannan ba za a ci ba. Amma ƙasa wadda take suna addini, su za a ci yankansu, shine asali. Sai an samu dalili akan cewar sun fita daga wannan asalin, yankan da suke ba yanka ne da ya dace da ba yanka ba ne wanda musulunci ya ce a yi, maƙurewa ne ko makamancin wannan. To idan aka ƙarfafa wannan asali na cewa za a ci, aka ƙarfafa shi da certificate na kan cewa wannan halal ne, to wannan zai iya zamantowa hujja ga mutum akan cewa asalin da yake da shi ya ƙarfafa da abin da yake rinjayarwa, abin da yake na zahiri. Na'am.
باب زكاة ما في بطن الذبيحة.
Na'am, ya ce babu zakati ma fi batni dhabiha, babin zakar abin da ke cikin cikin dabbar da aka yanka, babin yankan abin da ke cikin cikin dabbar da aka yanka. Wato in aka tashi yanka, sai an yanka, sai kuma a ga akwai ɗan tayi ciki a cikin cikin ita dabbar da aka yanka. To me ya za a yi a yanka shi? Menene yankansa? Za a yanka ko haka za a ci? Za a ci ne kamar yadda za a ci koda, ko kamar yadda za a ci tumbi, ko kuwa shi ma sai an yanka shi? Na'am. To gashi dai za mu karanta mu ji. Ku kun yi hukunci, za mu ji abin da Malik ya ce. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Ya ce Yahaya ya zanta min Daga Malik, daga Nafi', daga Abdullahi bin Umar, cewa shi ya kasance yana cewa
عن مالك. عن عبد الله أنه كان يقول: إذا نحرت الناقة
idan aka soke taguwa,
فزكاة ما في بطنها في زكاتها.
To yankan abin da ke cikin cikinta, ke cikin mahaifarta, fi zakatiha, yana cikin yankanta. Wato in aka yanka ta, wannan soke ta da aka yi, wannan ya zamanto yanka ga ɗan tayin da ke cikinta.
إذا كان قد تم خلقه ونبت شعره.
Idan ya kasance halittarsa ta cika kuma gashin jikinsa ya tofo, an samu abin nan a fitowar gashi na jikinsa. Ba kuma ana nufin, ba ana nufin gashin ido ba, ana nufin gashin jikinsa, a ga alamar gashi ya fito. Na'am.
فإذا
To idan ya fito daga cikin mahaifiyarsa, Zubiha, sai a yanka shi.
ذبح. حتى يخرج الدم من جوفه.
Har jini ya fita daga cikinsa. To wannan yankan da Ibn Umar ya ke cewa a yi, wannan ta fuskar mustahabbanci ne. Wato akwai hali biyu: idan aka yanka shi aka same shi da sauran rai, to wannan bittifak ana yankawa sai ya fito yana motsi da ransa, bittifak sai an yanka shi domin ya zama wata sabuwar dabba. Amma in aka yanka shi ya fito in aka yanka uwar wajen fiɗa sai aka ga da ciki, aka fito da shi daga cikin uwar, to wannan shine ake tafsili: ya fito da gashi ko ko babu gashi a jikinsa? Idan babu gashi a jikinsa, to wannan ba za a ci ba. In kuma akwai gashi, to shikenan sai a ci, amma mustahabbi ne shi ma a yanka shi saboda jinin da ke cikin jijiyoyinsa shi ma ya kwarara, saboda kasancewar jinin yana cikin jikinsa, wannan aibi ne zai mayar da shi kamar aibin da ke cikin mushe yana tare da shi. Tunda ɗaya daga cikin hikimar da aka haramta mana cin mushe shine riƙe jini da aka yi a cikin jikinsa, wanda riƙe wannan jinin cuta ne ga ɗan adam. Shi yasa aka yi umarnin kan cewa ba wai kawai a fitar da ran dabba ba, a bar jinin na jikin na jijiyoyinta ya kwarara, saboda duk wani abu wanda yake zai iya cutarwa ya riga ya fita daga cikin jikin. To wannan shine tafsilin mazhabar Malik. Yayi riko da kaulin Abdullahi bin Umar, yayi riko da kaulin Abdullahi bin Umar, kuma ita ce mazhabar da Malik ya tafi akai, cewa ka'idar a ga alamar cewa halittarsa ta cika kuma gashinsa ya fito. Mazhabar Shafi'i da Imamu Ahmad kuwa su mutlaƙan suka ce ko gashi ya fito ko gashi bai fito ba, in dai aka same shi a cikin mahaifiyarsa, yankan mahaifiyarsa shine yankansa, sai a ci, babu wani tafsir.
Malam, kenan wannan ijtihadi ne, babu nassi daga manzon Allah.
Na'am, to ka tsaya mana, kakkai gaggawa, Abdul Jabbar, Mahiru. A mazhabar Imamu Ahmad da Ash-Shafi'i shine wannan, kan cewar ko gashi ya fito ko gashi bai fito ba, za a yankan mahaifiyarsa shine yankansa. To kuma mazhabar su tafi ƙarfi, domin kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud akwai hadisai guda biyu, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri da hadisin Jabir ibn Abdullah. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri cewa ya ruwaito, ya ce wani an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce, "Ya Rasulallah, muna soke taguwa mu yanka saniya ko akuya, sai mu samu ɗan tayi a cikinta, yarwa za mu ko za mu ci?" Shine sai ce, "Ku ci, domin yankar uwar tasa shine yankansa. Fa inna zakatahu zakatu ummihi, yankansa shine yankan uwarsa." Haka kuma hadisin Jabir, zakatul janini zakatu ummihi, yankan ɗan tayi shine yankan uwarsa. To haka aka ruwaito lafazin da zakatu bin raf'i, yankan ɗan tayi shine yankan uwarsa. Waɗansu sai suka ruwaito shi da nasba, suka ce zakatul janin zakata ummihi, haka suka karanta shi, zakatul janin zakata bin nasb, da nasaba, nasabar bi ma'ana ai fi waqti zakati ummihi, yankan ɗan tayi a lokacin da ake yankan uwarsa ne. To sai suka ce a bisa wannan ma'ana, sai suka yi hadisin tawili, suka sa shi ya dace da mazhabarsu, cewa sai shi ma an yanka shi, ma'ana sai an same shi da rai kenan. Shi ko Imam Abu Hanifa gabaki ɗaya ya yi raddin yankan cin ɗan tayi da yankan mahaifiyarsa. Ya ce ba zai yi yanka ɗaya ya zamanto wato garai biyu ba. Ta za a yanka ɗaya ya zamanto gare biyu? Da ƙiyasi ya yi raddin hadisi, ya raddin hadisi, domin hadisin nan na Abu Sa'id da na Jabir ibn Abdullah, kuma ma suka ruwaito hadisin Ibn Umar ɗin nan wanda ya saba wannan fatawar tasa. Hadisin Ibn Umar shine zakatul janini zakatu ummihi ash'ara aw lam yush'ir, Yankan ɗan tayi shine yankan mahaifiyarsa, ko ya fitar da gashi ko bai fitar da gashi ba. Saboda kaga sai ya ƙarfafa mazhabarwa Shafi'iyya da Hanabila. To kuma malamai sai suka yi raddin kiyasin Abu Hanifa, suka ce to yanzu idan mutum yana da kuyanga, yana da baiwa, sai ya yanta ta alhali tana da ciki, yancin ya kai ga ɗan da ke cikin cikin koko bai kai ba? Idan ya yanta ta ta haihu, ɗan za a ce yantacce ne koko za a ce yana nan a bawa? Tunda ba za a, tunda kun ce aiki ɗaya ba zai kai ya zuwa ga rai biyu ba, kun ce yanka ɗaya ba zai kai ya zuwa ga rai biyu ba, to yanci na rai ɗaya zai kai ga rai biyu ko ba zai kai ba? To a nan su ma sun ce zai kai, sun ce dan ijma'i ne cewa in ka yanta baiwa to kuma tana da ciki, to ɗanta ma da ke cikin cikin shi ma ya yantu. Da shi suka yi raddin kiyasin Abu Hanifa, kuma suka daɗa ƙarfafa masa da hadisi, suka ce ga kuma sunna. To saboda haka wannan ya rage wane ne mafi rinjaye tsakanin mazhabar Malik da mazhabar Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal. Ta fuskar dalili mazhabar Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal tafi, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai istifsar ba da aka tambaye shi cewa muna soke taguwa, mu yanka saniya, mu yanka akuya, sai mu samu ɗa a cikin nata, jefarwa zami ko ci zami? Kamar yadda kuke yi, jefarwa za a yi kamar yadda kace kuke yi, ko jefarwa kace ake yi. To da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ku ci, domin yankansa yankan mahaifiyan ne. To kaga bai ya tambaye su cewar shin halittarsa ta cika, gashi ya fito, bai yi tambaya ba. To shine bisa ka'ida da ake cewa tarkul istifsal fi hikayatil ahwal tunazzal, tarkul istifsal fi, na'am, tarkul istifsal fi qadayal a'yan tunazzalu manzilatal umumi fil maqal. Wato rashin tambaya a cikin qadiya wadda take ta abku, aka zo aka yi tambaya a kai, to wannan za a ɗauke shi amini. Tunda ba a annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaya ba, ya ce gashi ya fito ko bai fito ba, wannan ya nuna sawa'un gashi ya fito ko bai fito ba, wannan shine hukunci. Saboda haka mazhabar Shafi'i da Imamu Ahmad a nan ta fi mazhabar Maliku ƙarfi, duk da yake Malik ya dogara ga wannan riwaya ta Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am.
Cewa ne tambayar ma ta zo da ma min alfazul umum.
Eh.
Ce tambayar ma da suka ce ma min alfazul umum.
Eh, to amma ai ka san abin nan, ita tambaya tana shiga cikin jawabi, tambaya tana shiga cikin jawabi. Tunda sun tambaya a cikin wannan halin, za a iya ƙayyadewa da cewa ai jawabin ya zo ne akan sigar tambayarsu. To amma abin da zai rusa, abin da zai nuna kan cewar wannan ba zai hana a ɗauki al'umum ɗin ba, shine cewa da suka yi tambaya bai tambaye su su yi tafsili ba, bai tambaye su wani bayani ba, sai nuna kan cewa hukuncin mai gamewa ne a kowane hali. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن يزيد بن عبد الله بن قسيط الليثي.
Daga Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt al-Laythi al-Madani al-A'raj. Na'am.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id ibn al-Musayyib. An ce fa Musayyib yan Kufa ne suke faɗa, ba su san yadda ake faɗan sunansa ba. Yan Madina Musayyib suke cewa, kuma shi madani ne, saboda ka kai ka zama kufi. Na'am.
أنه كان يقول:
Cewa shi Sa'id ibn Musayyib ya kasance yana cewa
زكاة ما في بطن الذبيحة
yankan abin da ke cikin wato dabbar da aka yanka
في زكاة أمه
yana cikin yankan mahaifiyar.
إذا كان قد تم خلقه ونبت شعره.
Idan halittarsa ta riga ta kasance cikakka kuma gashin jikinsa ya fito ya toho. Kaga shi ma a bisa fatawar Abdullahi bin Umar.
To Malik ya tafi akan wannan cewa wato wannan ita ce fatawar mutanen Madina, akan ta ya tafi. Amma wannan cikar halittarsa, Albaji ya ce walau na yadin aw rijlin, ko da ku akwai tawaya a hannunsa ko kafa, wato ya zamanto da halittar amma akwai tawaya, inda za a halicce shi zai zamanto gurgu ne, mai kafa uku ne ko mai kafa ɗaya, makamancin wannan. To ma'ana tamma khalquhu, wato halittar da Allah ya halicce ta ya halicce shi akai haka take. Wannan ba zai hana ba idan wato akwai naƙasu, kamar alal misali a bayan an yanka sai a ga dabbar ba kunne, ko kuma idanun wajen idan a makance yake, ba a riga an tsaga ba, wato haka Allah ya halicce ta. Ko kuma kafar a ɗage take, ko hannun a ɗage yake. To shi duk dai wannan tafsilin Sa'id ibn al-Musayyib ne a bisa abinda shi ma yana riko da abinda Abdullahi Ibn Umar ya ce, kuma wannan shine asasin mazhabar Malik kamar yadda yake a cikin al-Muwatta. Amma mun rinjayar da maganar Ibn Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal da wanda suke tare da su, wanda Ibn Qudama ya ambace su daga cikin fuqaha'us sahaba da attabi'i, cewar sawa'un halittarsa ta cika ko halittarsa bata cika ba, za a ci. Yanzu in ka yanka dabba, ba za a yanka duk abin da ke cikin cikin ba ci ake ba? Saboda ka dan me za ka yi istithna'in dabbar da ke ciki? Ita ma tana daga cikin juz'inta ne, daga cikin namanta aka halicce ta. Saboda ka kamar ka ci hanta ne ko tumbi ko koda ko makamancin wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
كتاب الصيد.
Kitabu said, littafin farauta. As-said, as-said, farauta. Farauta abu ne wanda abin da ake nufi shine wato kama a naman daji ta hanyar harbi ko jifa ko ka sanya masa tarko ka kama shi, ko kuma ta hanyar amfani da aljawarih, wato dabbobi masu farauta, wanda su ne kare da damusa da shaho. Shirwa ma ana yi da ita? Shirwa ba a yi ko? Ai ba za a iya, ana koya mata tana iya yi, sai dai shaho. Sai dai shaho. To wannan shine farauta, kuma abu ne wanda yake ya tabbata da sunna, da Alkur'ani da sunna da ijma'i, ya halatta a yi. Annabi Allah ta'ala ya ce wa idza halaltum fastadu, idan kuka fita daga cikin harami, fastadu, ku yi wato ku yi farauta. Bayan ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. An halatta muku yin farautar namun dajin ruwa da kuma cin dabbar da ta mutu a ciki. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, amma an haramta muku yin farautar dabbar da take kan tudu, wato a ban kasa, ma dumtum huruma, matsawar kuna cikin halin ihrami. To kaga mafhumin wannan sai a nuna in ba ku cikin na ihrami shi ba a haramta muku ba. To shine kuma wannan nassin ya zo balo-balo, nan mafhumin Allah ya ambace shi nassan, ya ce wa idza halaltum fastadu, idan kuka yi tahalluli kuka fita daga cikin harami to ku yi farauta. Kuma Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum. Yace za su tambaye ka me ya halatta a gare su, ka ce dukkan daɗaɗan abubuwa ya halatta a gare ku, da kuma abin da kuka koya ma wato dabbobinku da wato abin da kuke yin farauta da su, da kuke koya musu yin farauta daga abin da Allah ya sanar da ku, to ku ci daga abin da suka kamo muku, kuma ku ambaci sunan Allah a kai, ku ji tsoron Allah, inna Allah, Allah mai gaggawar hisabi ne. To kaga wannan ma nassi ne akan halaccin dabbar, wato halaccin yin farauta da cin naman Naman dajin da aka kama shi ta hanyar farauta. Haka hazalika akwai hadisin Abu Tha'labat al-Khushani wanda ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni ina farauta, me ya halatta a gare ni? Ya ce to idan ya ce idza ramaita bi qausika wa dhakarta ismallahi alaihi fakul. Idan kai harbi da bakanka ka ambaci sunan Allah ka ci. Kuma idan ka tura karanka wanda yake ka koya masa yadda zai yi farauta, cewa in ya kama ba ya ci ba ne da kansa, ya kama ya kawo maka, ka ambaci sunan Allah yayin da kake tura shi, yayin da kake shushuta shi, ka ambaci sunan Allah ya kamo maka, to ka ci. Haka zalika idan ka tura karanka wanda shi kuma baka koya masa ba ya kamo bai ci ba, to ka ambaci, kuma ka ambaci sunan Allah a lokacin, to shi ma ka ci. To waɗannan suna daga cikin hadisai da suka zo a wanda yake nuna asalin wato yin farauta ya halatta. Haka kuma ijma'i ne na malamai cewa ya halatta a farauta. Sai dai malamai sun kasa yin farauta zuwa hukunce-hukuncen taklifi guda biyar. Akwai lokacin asa wato halal, mustahabbi, wajibi, makruhi, haramun. Dama su ne a hakamun taklif guda biyar ko? Halal, mustahabbi, wajibi, makruhi, haram. Yaushe yake zaman eh? Na'am, me kace? Mubah. To ai shine halal din. Baka san bambanci tsakanin halal da mubah ba? Eh, ana ce masa jawaz, ana ce masa mubah, ana ce masa ja'iz, a ce masa mubah, a ce masa halal. Dukkaninsu sunaye ne na abu ɗaya, duk suna ɗaya ne. Ba lada a yi, ba laifi a bari. Shine halal. Al-mubah wato an ba mutlaqul izin, an yi izini. To asalin hukuncin farauta halal ne. Halal ne mutum ya yi farauta lil ma'isha, domin ya zamanto ita ce hanyar cin abincinsa. To wannan halal ne, hanyar cin abinci ne mutum ya ɗauka, to wannan hukuncin zai zamanto halal. Sannan yana zamantowa mustahabbi domin ya wasa'a ma iyalinsa. Yana so iyalinsa ya wasa'a musu, wataran yana so ba su taɓa cin naman barewa ba, saboda haka ya tafi ya je farauta don ya samu naman barewa ko ya samu naman zomo don ya faranta ma iyalinsa ne. Kun ga yadda musulunci yake so a kyautata ma iyali. Ba ka je ka ba su naira 50 ba ka ce da su za su ci abinci, kai kuma ka je a haɗa maka haɗin du, su kuma ka bar su a baya. Ya ce to ka gani, ka wasu musu, wannan mustahabbi ne. Akwai lokacin da yake zama wajibi idan ya zamanto baka da hanyar rayuwa sai ta hanyarsa a halin larura. In ba ka yi farautar ba, baka da hanyar da zaka ci abinci, kuma zaka mutu, ko zaka nakasa, ko wata gaba taka za ta salwanta, to wannan yin farautar ya zamanto wajibi. Akwai wanda yake kuma makruhi. Makruhi shine kawai ka yi don nishaɗi, don wargi da wasa. Kaga mutum ya shiga cikin dawa ya kwana da kwanaki yana bin zomo. Haka za ka gansu da manya-manyan motoci je su kwana da kwanaki. Kuma ko a da haka za ka ga masu mulki, sai a shirya mai mulki a ɗaura sirdi da dawaki da karnuka, a tafi a je a kwana da kwanaki a cikin dawa, kawai don a je a kamo zomaye da kurege da sauransu. Dan eh?
Namu na nan ma haka suke tafiya can.
To ka gani ba buƙata ba ce, ba ci ba wani abu ce ta buƙata ba, kawai dan Allahu wargi. To wannan makruhi ne. Akwai kuma haramun, shine ba ka da wani manufa a cikin yi, ko wargin ma ba so kake kai ba, kawai ka je ka yi, kawai ka je ka yi farautar ba don baka da wata niyya, baka da wata manufa akan yin farautar, ba don nishaɗi ba, ba don wasa ba, kawai don ka je ka rinka kashe dabbobi. To wannan haramun ne, saboda Allah ya haramta azabar, wato yi ma dabbobi azaba. Babu wani dalili ka je kawai don ka azabtar da dabbobi. Wataƙila ma idan ka je ka kama kawai sai ka yar, ba ci za ka yi ba, kai dai kawai ka je ka kama dabba, ka ga yadda wato kare yake ya galgalata, kake jin daɗin wannan. Wannan Wannan ƙeƙasar zuciyar da san ka ga wani abu yana cikin raɗaɗi shine kawai a cikin ranka, to wannan haramun ne, saboda wannan hali ne da shari'a ba ta so, ba ta yadda da shi ba. To kaga hukunce-hukuncen guda biyar duk sun shiga ciki.
Malam, wannan na masu zuwa su kuma waɗansu su fito daga wani ƙauye. Su fito daga wani ƙauye akan zo ai kashe-kashe.
Eh, ai ka san wannan ma daga gani ka san haramun ne, tunda ba shi da wata ma'ana, ba shi da wata ma'ana sai gasa da ta da fitina a tsakani da yin abin da zai kai zuwa ga zubar da jini. Duk abin da zai kai zuwa ga barna shari'a tana hana shi. Ballantana kuma babu wata manufa ma, wato da ma ya halatta din ai hakan, in ma da za a ce wato yin farautar ce ta sana'a, sana'a su kenan farauta, amma yin farautar zai bayu ya zuwa ga wannan yaƙe-yaƙen da kashe-kashen kamar yadda ake yi, kamar yadda 'yan tauri suke yi, to wannan babu ko shakka akan haramcinsa, saddan lizzari'a, saboda a kashe kafar da za ta kai ya zuwa ga barna. Na'am. Eh, ƙeƙashewar zuciya. Ba ka san ƙeƙashewar zuciya ba? Ka san ƙeƙasa? Ba ƙyanƙyasa ba. Akwai ƙyanƙyasa. Ka san ƙyanƙyasa? Me ƙyanƙyasa? A'a, ƙyanƙyasa. Eh, ba ka san ƙyanƙyasa ba? Shine wato kaza ta hau kan kwanta ta ƙyanƙyashe shi, abin nan a ɗanta ya fito. Wannan shine ƙyanƙyasa. To amma ƙeƙasa ba ƙyanƙyasa ba. Ƙeƙasa shine bushewa, zuciya ta bushe, ta bushe, ba ta da laushin tausayi. Babu tausayi sai tsanani, sai kaushi. Shine ƙeƙasar zuciya. Ka kyauta da kai wannan tambayar, tunda kun gama wani lokaci yana da ma'ana irin wannan tambayar, don sau da yawa muna samun 'yan uwanmu irin na Ghana, 'yan uwanmu na Togo da suke bibiyan karatun nan, musamman wanda suke zaune a Europe. Yayin da muke karatun nan duk suna bin mu. Wani lokaci suna jin irin wannan Hausar wadda mu muna ganin ta yawanci duk an santa, an fahimce ta. Dan ma ba ma Hausar soro din yadda ya kamata. To sai ka ga ita kanta Hausar tana buƙatar fassara. Eh, ga su Ahmad nan wanda suka tafi Malaysia, su ba su san Hausar tasu gata gata nan ne, sai an hada da Turanci. Domin kamar yadda Malam Abdullahi yake, ko mafarki suke da Turanci suke mafarki. Na'am.
باب ترك أكل ما قتل المعراض والحجر.
Babu tarku akli ma qatala al-mi'rad wal hajar. Babin wato barin a cin abinda al-mi'rad, wato abu wanda yake da faɗi kamar itace ko kuma wato sandan jikin, idan mashi ya kashe abu ba da caka ba, da bugu ba, mashin ne ya dake shi ko kuma kibiyar ta buge shi da gefenta, shine wato bi ardiha, da kwiɓinta. Abinda aka daka da kwiɓi shine duka da sanda, da duka da abu dai wanda yake ba mai kaifi ba. Wal hajar, da kuma abinda wato ya mutu daga bugun dutse, aka jefe shi da dutse, dutsen ya kashe shi. To babin da yake nuna wannan dabbar da ta mutu, dabbar da aka yi farautarta da wannan har ta mutu sanadiyar wannan, tarku akliha, barin cinta, ba za a ci ba. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Ya ce Yahaya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن نافع.
Daga Nafi.
أنه قال:
Ya cewa shi ya ce:
رميت طائرين بحجر.
Na jefi waɗansu tsuntsaye guda biyu da dutse.
وأنا بالجرف.
Alhali ina waje da ake ce ma Aljurf. Aljurf wuri ne a wajen Madina, a ƙetaren haramin Madina. Yana nan in ka zo fita ta hanyar da take kai ka Haibar da kuma za ta kai ya zuwa ga Tabuka da Jordan, wato a arewacin Madina take unguwar Jurf. A kusa da unguwar akwai wani, akwai kusa duk wanda ya je Madina zai ga wani dutse da gida yake a samansa, fadar sarki take a saman dutsen.
To wannan dutsen da fadar sarki take a gefen damansa, a nan unguwar Jurf take. To wannan unguwar ya ce a nan ya jefi waɗansu tsuntsaye guda biyu da dutse. Sai na same su, amma ɗayansu sai ya mutu. Sai Abdullahi bin Umar ya jefar da shi. Amma shi kuma ɗayan sai Abdullahi bin Umar ya tafi ya yanka shi da fatanya, sai ya mutu tun kafin wato ya yanka shi. Sai shi ma Abdullahi ya jefar da shi har wa yau. To kun gani wannan tsuntsaye, tsuntsu yana daga cikin naman farauta, farautarsa ake, tunda ba a gida yake ba da za ka fito da shi daga keji ka yanka shi, ka gan shi ne yana tashi. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wato farauta a cikin iyakar Madina, domin ya ce duk wanda kuka yana farauta a Madina to ku ƙwace shi da kayan nasa baki ɗaya, har da kayan farautar nasa. Wato an halatta maka sai ka ƙwace dabbar da ya yi farautar, kuma idan da gwafa ce ka ƙwace gwafar, idan da baka ne ka ƙwace bakan, da duk abin da ya yi a farautar da shi sai ka ƙwace shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni uharrimu ma baina labataiha, ni ina haramta abin da ke tsakankanin duwatsunta baƙaƙe guda biyu. Iyakar haddin Madina, haraminta, ba a farauta a ciki. Ko ka ga tsuntsu sai dai ka ƙyale shi, ko ka ga, shi yasa za ka ga tattabarun harami ba wanda yake musu, ba wanda zai ce zai je ya kama su, sai su ci abinci suna ganin kama ka taho, sai sun ga gadan-gadan kamar za ka taka su za su tashi, amma ba ruwansu da in sun ga mutum su ji tsoro. To amma Jurf da yake ba a cikin haddin harami take ba, shi yasa Abdullahi bin Umar bai ma Nafi'u inkarin wato ƙoƙarin farautar waɗannan tsuntsaye da ya ba, saboda ita Jurf ta fita daga haddin harami, unguwar Jurf ta fita daga haddin harami. To abu na biyu shine yin farauta da jifa. Jifa da dutse in ya kashe dabba ba za a ci ba, shi yasa Abdullahi bin Umar ya jefar da ɗayan. Amma da a ce da kibiya ce fa ko wani abu mai kaifi, idan ya harbi tsuntsun ya kashe shi, ba za a ci ba? Za a ci, saboda zai ɗauki hukuncin alƙaus. Amma saboda wannan duka ne ya mai da shi almauquza, ya mai da shi almauquza wadda ta mutu ko aka ji aka nakasta ta sanadiyar bugu wadda aka buge ta. Haka zalika shi kuma ɗayan wanda bai mutu ba, da ya kama shi ya zo yanka shi, da kafin ya yanka shi sai ya mutu, to shi ma haka ya zama to almawquz, saboda haka bai ci ba. Kuma wanda ya nuna kan cewar idan da a ce yankan ya riske shi, duk da an jefe shi da dutse, dutsen ya buge shi, wannan yankan zai halatta shi, kamar yadda ya gabata muka ce a cikin ayar al-mawquzatu wal mutaraddiya, aka ce illa ma zakkaytum, sai wanda kuka yanka, yanka ya riske shi sai a ci. Na'am.
Akramakumullah, kamar wanda harbin da ake da baka,
Da baka da gwafa, eh.
a sa dutse a harba, shi ma duk ba za a ci ba in ta mutu saboda.
Idan dutse ne ba, eh, sai dai kamar da kyauro, inda kyauro ne za ka iya, tunda kyauro ai yana da tsini, amma gwafa da dutse ne, dutse mi'rab ne wal hajar, ba za ka ci ba. Sai dai idan ya harba to kai sauri ka gani inda sauran rai, kai sauri ka yanka, za ka ci. Na'am. Eh, ba san kyauro ba? Eh, kyauro ai da tsini yake, ba ƙarfe ba ne wanda za a sa abin nan a gefensa ya zamanto mai tsini ba, a dandake shi. To amma ai ba ana sanya ƙarfe ba, ko ba ku ko kuna yara ba ku yi wannan ba, wanda za a sa ƙarfe a haka sai a harba. Eh, to ai shine ai kyauro, sai ai farauta da shi ai.
Idan ka sanya karfen da tsini, ka sanya bakinsa haka a nan, shikenan ka harba, sai ya tafi. In ya samu dabbar ya kashe ta, in ya samu dabbar ya kashe, sai ka ci, tunda wannan mai tsini ne. Na'am, kuma ƙarfe ne. Eh, kuma ƙarfe ne, na'am. Mi'rab ne, da sanda da gora duk mi'rab ne. Duk mi'rab ne. Na'am. Wa haddathani an Malikin, to mu ƙara wannan sai mu tsaya ko?
قال وحدثني عن مالك.
Ko kuma ya zanta min hadisi an Malik
أنه بلغه
cewa riwaya ta riske shi
أن القاسم بن محمد
cewa Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq
كان يكره ما قتل المعراض والبندقة.
Ya kasance yana ƙin wato abin da al-mi'rab, wato abin da wato sanda ko kuma abin da yake da faɗi ya kashe shi, wal bunduka, da kuma bindiga. Bindiga ita ma, wato saboda bindigar da ɗin tana tafiya ne da abubuwa kamar 'yan bawul, kamar 'ya'yan bawul haka za su je su daki abu su kashe shi, ba kamar bullet ba ne wanda yake mai tsini wanda zai tsaga jikin. Amma yanzu kaga kamar na bullet wanda yake zai mai tsini, akwai tsini a jikinsa, zai daki dabbar, to shi wannan za a iya ci saboda kaifinsa da tsininsa. Amma wanda yake duka yake yi ba da kaifi ba, da jikinsa, da faɗin jikinsa, to wannan ba za a ci ba. Shi yasa aka ambaci bindiga a nan wajen. To sai mu tsaya a nan. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Na'am.
Wanda aka fitar da ɗa daga cikinta, aka ce yankan abin da yake yankan uwar yankan 'yar.
Yankar uwar, yankar yar yankan uwar ne.
Idan aka samu veterinary doctor ya fitar da ɗan, ya ce kuma zai iya rayuwa, misali kana ganin kamar ɗan raƙumi ne ko kuma saniya ce, sai ya ce zai iya rayuwa, kai kuma sai ka zo ka ce ya rayu akan ka yanka.
To ba shikenan ba, ka ƙi ci.
Ba a ji tambayar.
Wai idan aka yanka dabba sai aka samu ɗan a ciki, sai likitan veterinary ya ce zai iya rayuwa, sai ka ƙyale shi ya rayu, to yaya kenan? An ce yankansa yankan uwar ne. To bai rayu ba, a yanka shi ba, rayayye ne. Tunda rayayye ne, ai kaga shi kenan ya rage naka. In kana so ka ci sai ka yanka shi tunda ya fito da rai. Amma in baka so ka ci, to dole sai ka yanka shi a lokacin nan. Ya zama to yankansa yanka daban ne tunda ya fito da rai. Tunda wannan ana maganar wanda ya fito ba shi da rai ne, shine wanda yake za ka ci da yankan mahaifiyarsa. Amma mustahabbi ne ka yanka don jinin da ke cikin jijiyoyinsa ya fita. In ya mutu, ko ya mutu a cikin mahaifar, ko ya mutu a cikin mahaifar, idan dai aka yanka, idan dai uwar tana da rai aka yanka ta, to shi ma wannan yankan na uwar yankansa ne. Sai dai mustahabbi ne a yanka shi don a fitar da jini. Na'am.
Allah, muna yara muna harbi da baka. Amma idan muka harba muka ce sai mun yanka.
Sai ku, to ai shine dama haka ake ai.
Idan muka ce sai mun yanka, mutuwa zai yi.
Mutuwa zai yi?
Sai mu ce bismillah, sai mu
Sai ku ce bismillah sai ku cire kan? A wannan ai kun ci al-mawqudatu, al-munkhaniqatu kai, kun ci al-munkhaniqa.
Malam, yanzu
Eh, sai ku tuba ga Allah, kun yi ta cin mushe. Ba a ci, ai dole yanka ne, saboda Wato musulunci ya zo da yanka saboda ɗaya daga cikin hikimomin shine tsaruwar jini a cikin jijiyoyi yana haddasa illa. Yana haddasa illa idan aka ci dabba da sauran jini a jikinta. Shi yasa ake yanka don wannan jinin ya kwarara. Na'am? In aka cire kan, to kuma shi kuma wannan ya ƙunshi ta'azib, azabtar da dabba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta ihsani akan dukkan wani abu. Kuka tashi yanka, ku kyautata yanka. Ɗayan ku ya fiƙe wuƙarsa ya sanya badda zai yanka ta huta. Saboda wannan yankan ya fi hutarwa a gare ta, amma ka makure ta ka jinya ta. Eh? Na'am?
Lokacin ba ta ƙarfi ma.
Ba takalifi. A to ba takalifi, an ji babu takalifi, to kenan tunda babu takalifi yaro shikenan sai a sa masa abin da yake zai sanya shi ya zamanto mai ke ƙasar zuciya na mara tausayi.
Wai zunubin aka kalla.
Na'am?
Zunubin wa ya ba ta kan ne.
Zunubi, eh, haka ne, babu zunubi a cikin wannan, amma kuma wannan ba zai haramta kan cewa kun ci haram, kun ci naman haram ba. Wannan ba zai haramta kan cewa kun ci naman haram ba. Alaikum salam.
A yi tambaya ta akan kamar da bai shafi wannan ba, akan business ne haka.
A ƙyale kan business, bari mu amsa ga tambayoyi da aka rubuto, sai mun yi inda lokaci sai a amsa taka. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara ma malam lafiya da ikhlasi, amin. Mun ji halaccin cin ɗan tayi a cikin karatun da ya gabata. To malam, hakan yana halatta mana cin ƙananan dabbobi wanda aka haifa, ko akwai wani adadin lokaci banda layya? Eh mana, wanda aka haifa sabon haihuwa za a iya ci. Za a iya ci. Dabba sabuwar haihuwa wadda aka haife ta, ƙananan dabbobi za a iya ci. Shi yasa ma kaga Larabawa suke son naman a sabuwar haihuwar raƙumi. Na ce masa almuhashi. Za ka gani a can hanyar zuwa sabuwar makabartar nan ta hanyar shara'a, can hanyar Ta'if inda ake binne mutane yanzu, shara'a, za ka yi ta ganin su kantinan ana cewa lahmul mahashi, wato ƙaramin naman raƙumi. Suna son sa Larabawa. To wannan ya ce shi kuma na'am?
Alaƙa da wannan.
Na'am?
Ta yi alaƙa da wannan, wai idan aka yayyanka ko sai an wanke wuƙa kamar za a yanka dabba sama da biyar.
To malam, ina hukuncin yanka dabbobi da wuƙa guda ba tare da ana wanke ta ba? Babu laifi. Babu laifi. Ai ba wai shi jinin in ba a wanke ba wai zai najasta ita ɗayar da za a yanka, ko kaɗan ba shi da alaƙa. In dai ka goge jinin don kada ya ɓata maka jiki yayin da kake ɗauka ka zo ka yanka shi kenan. An ba shi wannan ba shi baya cikin adab na yanka, baya cikin ladubba na yanka.
Sai wancan wannan addu'a.
Na'am?
Sai wannan addu'a ce ta ƙasa.
To wannan fa?
Addu'a ce.
Addu'a ce?
Eh.
To sai wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, dan Allah ina buƙatar bayani mai faɗi akan matsalar riƙa hannu a sallah ko sakinsa. Ko malam, idan sakin hannu a sallah baya daga cikin abin da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to ina ya samo asali? Kuma ina matsayin sallar wanda ya yi haka? Jazakallahu khairan. To wannan ai ba zai yi ai maka bayani mai faɗi ba. Ka je ka nemi sharhin da muka yi na Izziya, mun yi bayani mai faɗi akan wannan mas'alar, da kuma ko a karatun Bukhari ma mun yi. Hakika babu wani hadisi da ya inganta ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi sallah hannunsa a sake ba ya riƙe hannu ba. Babu wani hadisi da ya kawo wannan. Saboda haka wanda ya yi sallah bai riƙe hannunsa ba ya bar sunna, ba shi da ladan sunna, amma sallarsa ta yi, sallarsa ta yi, sai dai ba shi da ladan sunna. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin Muwatta mun karanta kuma cewa yana daga cikin sunnonin manzanni na Allah cewa suna sanya hannunsu na dama akan hannunsu na hagu a cikin sallah.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunna ce ta manzanni, ba shi shi kadai ba ma, dukkan manzannin Allah. To sannan wannan ya zo ne da lafazinsa, sunna ce ƙauliya da ya faɗi cewa sunna ce. To sannan kuma haka ya zo a aikinsa a aikace, kamar yadda ya zo a hadisin Wa'il ibn Hujr da hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da sauransu daga cikin sahabbai, wanda adadinsu suna da yawa, kamar yadda masu rubutu a cikin fiqhul hadith suka yi, kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo da yawa kusan hadisan nasu gabaki ɗaya a cikin Sifatu Salatin Nabi. Allah ya saka masa da alkhairi, sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓar addu'a a cikinta. Muna roƙonka Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah, marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, mahaifiyarmu Allah ka ba ta lafiya. Akwai Alhaji Sani Ibrahim Mahuta zai tafi neman magani a Ingila, Allah muna roƙonka ka ba shi lafiya. Akwai gwaggwan ɗaya daga cikin ɗaliban wannan masallaci, Hajiya Umma, muna roƙon Allah ka ba ta lafiya, Allah ka tada kafaɗarta. Akwai Alhaji Nura Kimpex mai yawan zuwa wannan masallaci, har yanzu yana fama da larura, muna roƙon Allah ka ba shi lafiya, Allah ka yaye masa larurarsa. Akwai wanda za a yi ma aiki, shi ma muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Waɗanda kuma suke neman addu'a akan kasuwancinsu, Allah ka ba su buɗi, Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Akwai wanda yake tunanin zai shiga wani kasuwanci yana neman zaɓin Allah, Allah ka yi masa zaɓi, Allah ka shirye shi zuwa ga abin da yake alheri a addininsa da rayuwarsa da duniyarsa da dukiyarsa. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah, wannan fitina da ta ɓarke a ƙasar Ukrainiya, Allah ka tsagaita ta, Allah ka kawar da sharrinta daga gare mu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah, waɗanda suke ciki na 'yan uwanmu musulmi, Allah ka tsare jinanansu, Allah ka amintar da tsoronsu, Allah ka sanya musu mafita daga gare ka, Allah ka tsirar da su da tsirarka, ka kiyaye su da kiyayewarka, ka kare su da kariyarka. Allah, matafiyar mu, Allah, matafiya a cikin al'ummar nan tamu, muna roƙonka Allah ka kasance tare da su, Allah ka tsare su da tsarinka, ka kiyaye su da kiyayewarka. Waɗanda suke an yi garkuwa da su, muna roƙonka Allah ka kwato su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka sanya musu mataimaki daga gare ka, Allah ka sanya musu majibinci daga gare ka. Su kuma waɗannan azzalumai, Allah ka yi mana maganin sharrinsu, Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka tarwatsa aniyarsu, Allah ka tarwatsa taronsu, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah, muna roƙonka ka sallada rundunoninka a kansu, Allah ka karya su, ka karya sharrinsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك، ونسألك حسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما، ونسألك لسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.